أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake da kowa yake da komi, wanda ya ba mu ikon zuwa wannan bagire mai albarka kimanin karo na 15 ko 16 domin gudanar da wa'azi na addinin musulunci zuwa ga 'yan uwa musulmi. Muna neman jagorancin Allah mana muwafaka dangance da faɗin gaskiya da ikon aiwatar da ita. Bugu da ƙari, muna fatar Allah ya biya mana buƙatunmu na alheri. Ɗoriya akan wannan, Allah ya kyautata ƙarshenmu ya shigar da mu aljannar Firdaus. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yau insha Allahu muna 11 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1439, wanda watakila zai yin 27 ga watan Abril miladiyar Isa ɗan Maryam shekara ta 2018. Maudu'in da muka yi matake da za mu tattaunawa shine maudu'in da aka sanya ma suna evacuation et restauration. Idan ka ji wannan kalma, akwai ƙazamta ko datti ko wasu miyagun abubuwa, wasu ababen da ba a maraba da su, ba a buƙatar su, ake son a kawar da su don ci gaban al'umma. Sai a ɗora wasu a wannan bagiran don komi ya tafi daidai, rayuwa ta yi kyawu. Abubuwan kuma mu a nan ƙasar Nijar akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu rabu da su, mu daina su, mu guje su, mu kawar da wasu maimakin waɗannan don mu ga haske da ci gaba a rayuwarmu. Duk bala'in abin da za a gushewa a sa wani a wurin shi a bagire biyu ne cikin gaggar jikin ɗan adam. Na farko, halshenka. Halshen ɗan Nijar bai cika hidin alheri ba. Harshen ɗan Nijar bai cika fata alheri ba. Harshen ɗan Nijar na da kaihi wurin haddasa matsala da fitina. Haka zuciyar shi take da mugun nihi, da mugun jafa'i, da mugun ƙiyayya, da muguwar hasada, da gaba da baƙin ciki. To waɗannan abubuwa guda biyu Matuƙar ba mu kawar da su ba, ba maganar ƙasa ba, har a gidanku ba za ku ganin hasken rayuwa ba. A unguwarku ba za ku ga hasken rayuwa ba. A cikin jam'iyyunka na siyasa ba za a ganin ci gaba ba. A cikin ƙungiyoyi na addini ko société civile, matuƙar waɗanga abubuwan guda biyu ba mu gyara su ba, muka tsarkake su, muka wanke su, muka tace su, to billahi lazi la ilaha illa huwa, babu yadda za a yi maga canji a cikin ƙasar nan. Wani abu da ba ku sani ba, za mu harawa da maganar halshe. Halshe ya yi kowane irin makami na duniya zama guba. Duk yaƙin da kaga an yi a duniya, ba a fara yin shi ba sai da harshe ya fara tattaunawa. Duk waɗanda kaga an fara bugawa da ƙulli, sai da harshe ya fara yin magana. Duk bindigar da kaga an ɗaga an halbi wani ko an kawo fitina, ka tabbatar sanadiyyar ta maganganu suka fara shiga. Duk rikicin ƙabilanci da ya faru a duniya, da harshe aka fara. Duk rigingimun addini da yake faruwa a duniya, da harshe aka fara. Duk rigingimun siyasa da yake faruwa a duniya, harshe ne ke haddasa ta. Shin yaushe ne za mu tsarkake harshenan mu don mu kawo alheri a cikin ƙasashenmu? Idan muka dibi asalin harshe, Ubangiji Allah ma asalinmu gaba ɗaya, asalin abin da ake so ga ɗan adam, shiru ba magana ba. Shiru, da shiru Allah ya halicce ka, amma bai halicce ka ba da rashin ji ba. Misali jariri, da an haihi jariri a yau zai iya magana, amma yana iya jin motsi, yana iya jin motsi, yana iya ya ji, amma ba zai iya yin magana ba. Idan ka dibi abu guda biyu, Ubangiji Allah ya ce ai, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Shin Allah bai sanya maka ido guda biyu ba? Eh, kowa na da ido guda biyu, kuma kowa na da kunne guda biyu, amma harshe ɗaya Allah ya ma mutum. Me yasa Allah bai mana harshe guda biyu ba? Yayi ji, yayi kunne biyu, yayi ido biyu, yayi harshe guda. An yi maka kunne biyu don ka riƙa ji da kyau, aka baka harshe guda don ka riƙa yin magana kaɗan. Kunne biyu don ka yawaita ji, harshe guda don maganar ka ta zamanto ƙaramci. To ɗan Nijar mutum ne mai son ya faɗi ba mai son ya ji ba, mai son ya yi magana ne ba mai son a ya saurara ba. To kuma idan ka sake dibawa, kunnuwa da Allah ya yi su, saboda yarda da amana da Allah ya ba kunne, bai mai toshiya ba. Kunne babu abin da yake kare shi, balantana ya ƙi ji. Amma ido in ya gani hiɗi zaye, sai Allah ya sanya ma ido shamaki. Idan ka rihe idonka, kana iya ka ƙi gani, balantana ka hiɗi. Harshe da ya kowa haɗari, Ubangiji sai da ya mai gidan kaso har guda uku saboda mugunta ta. Ubangiji, inna Allah ta'ala ja'ala lisanan masjunun bi salasati sujun. Kaga na farko, innahu dakilul fam wa mahsurun baina fakkaini, ga al-lisan ga shafataini. Harshe kaso uku ke gare shi. Yasa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wallahi allazi la ilaha illa hu, ma ala wajhi al-ard shay'un ahaqqu bi tuli sijni min al-lisani. Yace ya rantse da Allah, duk duniya babu abin da ya cancanta a sa gidan kaso a rihe kama harshe. Idan ka dibi Allah da ya tashi ɗaukan matakai kan tsaron harshe, turaye can cikin baki ya ɓoye shi. Idan ka ga shi ga hili, kunnen ka ga hili, duk gaban jikinka ga sunan ga hili, mai harshe tura shi aka yi can cikin baki. Duk da haka Allah bai yarda da shi ba, ya kawo mai haƙora ya dance shi don kai ya yi saurin hitowa. Duk da haka ba a bar shi ba, aka kara mai ƙyaure har guda biyu, leɓo bisa, leɓo ƙasa. Amma duk da haka sai ya keta su, ya zo ya yi bakan magana a rayuwa. Duk da haka sai ya keta su, ya zo ya faɗi magana wadda ba ta dace ba, ya koma yana yin nadama. Don haka asalin rayuwa gaba ɗaya, shiru shine girma ga mutum, shiru shine daraja ga mutum. Rashin yawan magana ɗaukaka ce, alamar girma ne, alamar daraja ce. Yawan surutu, yawan magana, yawan hatsaniya Tana tabbata ga mutumin da ba ya da kima, ba ya da daraja. Kadiba Maryam da mi tabauta ma Allah da shuru ta ɗauke shi akan matsayin ibada. Aka ɗauke shuru akan matsayin azumi. Azumi yin shuru kawai, ba ci ba ba sha ba, rishin magana, shari'ar musulunci a wancan lokacin ta yarda akan cewa ibada ce, azumi ne. A lokacin da Annabi Isa ce mata, wa imma tarayanna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ay fa imma tarayinna min al-bashari, ay fa imma tarai, kaga fadakala alaihi nunu ta'akidin wa kussiratil ya'un lil ittiqa'i sakinaini, ya ce tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Rishin magana kawai ta ɗaukai tamkar azumi ne. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake karantawa, ya ce fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani samtan. Samtan, shuru kawai shi ƙira'a ta tabbata. Don haka shuru a nan, ku diba shuru yadda yake da muhimmanci. Annabi Isa ya faɗa ma gyatumati, in kin ga wani mutum yana neman tsegumi, ya ji ina kika samo ni, ce mashi ba ruwanki yau, yau ba ruwanka, yau azumi nake ma Allah, ba ni yin magana da kowa. Kadiba Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, da shuru aka bashi ya zamanto ayan mata ya ta ɗauki ciki. Shuru ya ce rabbi ja'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasati layalin salasati ayyamin illa ramza. Ali Imrana. Anan suratul Maryam ya ce salasati, wato salasa layalin, sai ya ce wato salasa layalin sawiya, can illa ramzan ayyaman, nan kuma layalin, kwana uku bantakatar hasu uku za ka yi, ba za ka iya ma kowa magana ba. Shine alamar da ke nuna matarka ta ɗauki ciki. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yake cewa rubba kalamin, rubba kalamin qad nadimtu alaihi ma nadimtu ala samtin qattun. Yace so da yawa nayi magana na koma ina regret, da na sani da ban yi ba. Magana da yawa nayi nadama yin ta. Yace amma ban taɓa yin nadama ba dan ban yi magana ba. Dan ban yi magana ba, ban taɓa yin nadama ba. Yanzu dan an yi taro an ƙyale baka ce komi ba, akwai reserve tare da kai. Kowa za ka bar shi da tunani. Mai wannan ya magana iyakan abin da zai faɗi ya ƙare. In ya yi ka toɓara, oho, wurin gyaran ta a yi ta dubaru a rasa yadda za a gyara ta. Amma rashin magana na sa ƙasa ta ci gaba. Nijar magana, tun lokacin conference ake magana. Tun lokacin conference hanyar magana, magana, magana. Kai, ina dalili wai? Ina dalili? Ba wani abu da za a yi sai magana, magana, kowa magana, kowace tele ta buɗa magana ce, jaridu sai ƙara ƙaruwa suke magana ce, ko da ya ba ƙaruwa take yi magana, magana, kai magana ba. To yaushe magana za ta ƙarewa? Tunda kowa na zargin kowa, kowa na ganin kowa ba daidai ke ba. Dole a takaita magana idan ana so a samu haɗuwar kai, a samu fuskantar abin da ake so a cimma gaba. Magana da nake nuna maku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ya sha jan hankalin musulmi na kirki ya yi hankali wurin magana. Ya mamu nasiya, ya mana huɗuba, ya taɓa yi Mu'az bin Jabal, ya ce ya Mu'az bin Jabal, ya ce lam tazal saliman ma sakatta fa iza takallamta kutiba laka aw alayka. Ya ce matuƙar baka magana za ka zama lahiya lau, duk makiyinka bayan da za yi da kai tunda baka magana. Ya ce to in ka kuskura ka yi magana, ko ka kwaso lada ko kwaso zunubi, saboda ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk lafazin da za ka yi, furucin da za ka yi, mala'ika na nan a halarce zai rubutawa. I, I, a, a. Da haka abin sai ga bai da wani amfani. Gulma, annamimanci, sharri, ƙazafi, ɓanna shine abin da aka gada, shine ya zama zaman jikinmu, shine mu muke yi, ɗiyanmu su yi, jikokinmu su yi, a cikin gidanka ka yi, matarka ta yi, ɗiyanka su yi, unguwa su yi, majalisa a yi, ma'aikata a yi, ko'ina a yi. Yaushe za mu zama latijawa, mu zama to responsible a cikin rayuwa? Yaushe sai yaushe ne? Wata rana shi da kansa Mu'az bin Jabal ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce dullani ala amalin wanda ya dukhuluni aljanna Wa yubaiduni anin nar. Qala qad sa'alta an azim wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Yace ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasumu ramadana wa tahujju albayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala afala adulluka ala abwabil khair? Qala bala ya rasulullah. Qala as-sadaqatu, wa qala as-sadaqatu tutfi'u الخطيئة كما يطفئ الماء النار, وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا قول الله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون والصيام جنة. ثم قال أفلا أخبرك على رأس الأمر كله؟ قال بلى يا رسول الله. قال رأس أمر كله الإسلام، وأموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال أفلا أدلك على ملاك ذلك كله؟ قال بلى يا رسول الله. قال كف عليك هذا، فأشار إلى لسانه. فقال إنا لمؤاخذون بما نتكلم به يا رسول الله، وفي رواية بما نقول. قال ثكلتك أمك يا أبا ذر. Yace فهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ Tambaya yayi, yace ya Rasulullah, nuna mana aikin da in na yi shi zai kai ni aljanna, kasu masu neman aljanna. Gwada mana aikin da in na yi shi in shiga aljanna kuma ya nisantar da ni daga barin shiga wuta. Annabi ya ce ka yi babbar tambaya, abu ne mai girma, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe mashi. Allah ka sauƙaƙe mana shi. Ya ce ka bauta ma Allah shi kaɗai, kar ka mai shirka, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi aikin hajji, ka yi azumin watan Ramadana. Ya ce shin ba za ka so adulluka ala abwabil khair, in nuna maka ƙohin alheri ba? Qala bala ya Rasulullah, ce ƙwarai ina buƙatar a ƙara mana ƙohin alheri in sansa. Sai ce mashi as-sadaqatu, wato as-sawmu junna, wato azumi na nafila bayan na farilla, shi ma garkuwa ne a rayuwa. Ya ce wa sadaqatun, yawan kyauta da sadaka, tutfi'ul khadi'a, tana iya toshe maka kurakuranka da kake ma Allah, wasu wato kurakurai da kake yi. Sannan kama yudfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa ke kashe wuta, haka sadaka take kashe zunuban mutum. Sannan a ƙarshe sai ya ce wa salatu rajulin fi jawfil layl, sallar da mutum zai tsakiyar dare, to a wannan lokacin shi ma yana samun ɗaukakuwa da samun ƙofa ta alheri. Sai a ƙarshe ya ce shin kana sai in nuna maka ginshiƙin al'amurra gaba ɗaya, in nuna maka ƙololuwa abin, in nuna maka kuma asalin abin? Ya ce eh. Ya ce to asalin addini shine musulunci, wato ginshiƙin shi shine sallah, ƙololuwar shi shine yin jihadi fi sabilillah. Ya ce dukkanin abin ka da na baka labari, shin kana son in faɗa maka abin da ya mallaka su ko menene? Sai ce ina so. Ya ce ka iya bakinka a rayuwarka. Duk abin ka da annabi ya zano ƙarshe sai ya ce malaka zalika kuffa an ka haza, rihe bakinka. Uqbatu bin Amir wata rana ya ce ya Rasulullah, man najatu ya Rasulullah, bala'i yayi yawa, yawan maganganu, fitina, rarrabuwar kanun musulmi yayi yawa, me ya kamata mutum yayi ya tsira? Annabi ya ce mashi amsika alaika lisanaka, kama harshenka, riƙe harshenka, ka bar yawan magana, wal yasa'aka baituka, gidanka ya wadace ka kai zamanka, wabki ala khadi'atika, ka riƙa kuka akan kuskurenka, ba damuwa da laihikan wasu ba, damu da laihinka ba damuwa da laihin wani ba, gidanka ya wadace ka, sannan ka iya bakinka, in kai wannan ka tsira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, wato man samata naja, man samata naja, duk mutumin da ya iya bakin shi ya tsira. Hadisi ne authentic, qui se tait est sauvé. In dai ka kama bakinka ka tsira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Magana haɗari ke gare ta. Shi yasa manzon Allah yake cewa aksaru khadaya ibn Adam bil lisanihi, duk yawan kuskuren ɗan adam a duniya da harshe ne. Mafi girman kurakuranka, aksar, in ji Annabi, aksar, mafi yawan zunuban da muke kwasa na baki ne, ta baki ne muke yawan kwasar zunubai. To dan me mu daina yawan maganganu? Saboda yawan maganganun nan shu sakawo muke ganin ba mu ganin kima kowa. Kowa na iya zagin kowa, kowa na iya ma kowa sharri, kowa na iya aibanta kowa. Wannan bai dace ba a cikin addini. Shi yasa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce mu Annabi ya faɗa mana cikin wata aya mai girma, tunda matsala tana kan mutum biyu, da mai maganai da mai saurare, da mai maganai da mai saurare. Shi yasa Allah ya ce mu Annabi wa qul li ibadi Yaqulu allati hiya ahsan inna shaitan yanzigu bainahum inna shaitan kana lil insani aduwwan mubina. Wa qul li ibadi, kaga wawul isti'nafiyya ce. Qul ɗin nan fi'il amri ne wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya Muhammad. Qul liman? Qul li ibadi, ka faɗa ma bayana. Qul li ibadi, ka faɗa ma bayana. Ka ji yadda abin annabi ke cewa qul li ibadi, kaga li ibadi jaru wal majrur wanda yake muta'alliqun ne bi qul wa jawab dalabin shine yaqulu allati hiya ahsan. Faɗa ma bayina ya Rasulullah, ka ce duk wanda za ya magana ya faɗi magana fi mukhadabatihim wa muhawaratihim, su riƙa faɗin da'iman yaktaru kalima tayyiba, da'iman su riƙa faɗin alhusna. Wa qul li ibadi, ka faɗa ma bayana bayina. Shin daga ciki akwai waɗanda ba bayan Allah ba? Ka anna laysa, wato ka anna gairahum min al-kuffar wad-dalina laysu ibadallah allazina yastahiquna wato idafatahum ilayhi subhanahu wa ta'ala. Da ya ce qul li ibadi, kaga qul lil ladzina adafu anfusahum ila rabbihim fa adafa Allah fa adafahum Allah ilayhi takriman wa tashrifan wa ta'ziman wa tabjilan lahum. Qul li ibadi, ka faɗa masu waɗancan kahurawa da waɗanda suka ƙi aiki da wannan aya ba sa cikin ibadun Allah. In kullu man fi samawati wal ardi illa atur rahmani abda. Amma saboda takriman sai Allah ya ce a bar duk tawagar jama'a, a nemi wasu masu hankali a faɗa masu in za su yi magana su riƙa faɗin maganganu masu kyawu. Sai Allah sun ma'allala zalika liqauli, sai ce saboda inna shaitan yanzigu bainahum, yanzigu bainahum ƙuri'a bi ƙasar zahin wa ƙuri'a bi fatahiya, yanzigu bainahum au yanzagu bainahum. Ka faɗa masu dalilin da yasa na ce mutane su riƙa kwantarolar ɗan langidinsu, su riƙa hankali da maganarsu, saboda shaidan yana haddasa ƙiyayya a tsakanin al'umma. Yanzu bari in tambaye ku, ƙasar ga gaba ɗaya ta wace ce? Nan cikin Nijar wai ta wace ce? Ta ƴan ta Kwatano ce ko ta mutanen Benin ne? Ta mutanen Maroko ce ko ta mutanen Algeria ce? Ta mu ce wai mu da Allah ya ba nake ma magana. She mu da Allah ya ba wannan gida muke zaune a cikinsa, me yasa ba mu ƙoƙari mu ladabta ma kanmu maganganu na girma? Saboda maganganu na girma, kai yanzu ka zo ko tsakanin gwamnati da wata society ko wata association ko wata sandika ko wata magana, kai ka zo ka yi magana ka ce dole sai an yi, shi gwamnati zo ce dole ba ai. Shin maganganun nan shedan sai ya shiga tsaka. In ya shiga tsaka, yanzu ku bainakum, sai ya kawo saɓani. Yanzu ku bainakum, ai wato mi zai maku? Ya dussu wa yuwaswisu wa yufsidu bainakum, sai ya bata maku zamantakewa. Shi buƙata ta biya. Duk inda duniya take haka nan ne ake. Kana magana, wani na magana. To a samu lattijo ya ƙi yin magana, ya bar wani ya yi magana, dole magana ta ƙare kuma dole a samu solution. Mai in kai magana, shi ma gobe yana da magana. In kai magana gobe, shi ma yara ma zai droit de réponse, kai yayi, kai yayi, to sai ta ƙare. Yaushe ba za ta ƙarewa da alheri ba. Amma wani yayi, wani ya ƙyale wani, kayi an ƙyale, kayi an ƙyale, shin an manta? Dole a ci gaba, dole a ci gaba. Don haka wannan magana ina nuna maku tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mana rashin ci gaba a cikin ƙasashenmu. Matsala ta biyu, mauvaise interpretation da ake. Ana iya a yi magana, ni da nake saurare in saurare ta da manufar da na ga dama, in ba ta fassara da na ga dama. Mu ma masu sauraron, sai Allah ya ce mu annabi wa fabashshir ibadi. Su wane ne? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Fabashshir ibadi, kaga fa'un nan fa'ul fasiha ce, Bashir ɗin nan fi'il amri ne, fa'ilin sama hazufin ne, shine manzo sallallahu alaihi wasallama. Bashir ibadi, ka ba bayina bishara. Wa'anna bayi ne na aka ce a ba bishara? Can an ce wasu bayi su yi magana, amma in za su yi su auna magana. Nan mai saurare kai ma sai Allah ya ce a baka bishara. Wace irin bishara ce za a baka? Yubashshiruhumullahu ta'ala wato bin na'imil muqim fi jannatin na'im, summa wasafahum rabbul izzatan subhana faqala suni allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah, ulaika allazina waffaqahumullah lirrashadin was-sawabin wa ulaika hum ashabul albab, ulaika hum ashabul uqul wal afham as-sadida. Wanda kana neman masu hankali, duk mutumin da ya iya sauraron magana, ya ji mai kyau ya ɗauka, ya bar mara kyau ya aji.
To ɗan Nijar in ka faɗi magana mai kyan ma sai ya mata tawili. Mara kyau in ka hiɗi mai kyau 10, ka faɗi mara kyau guda ɗaya, sai ya aje waɗannan masu kyau, sai ya ɗauki mara kyau sai ya sa ga WhatsApp, ya sa Facebook, ya yi ta watsa mugunyan magana, ba zai watsa na alheri ba. Kuma in magana kai kuskuren ka yake nema, ba alherin ka yake nema. Yana daga cikin mugunyar halayyarmu, sai a zo a yi ta surutu, a yi ta maganganu, wane ba ya son wane, musamman ma irin wata ƙarya da ake kullum. Ina son na ja hankalinku, saboda ko bayan rayuwarmu muna da ɗiya da jikoki, babu bambancin ƙabila a cikin Nijar, duk wanda ya hidi ƙarya ce yake. Babu, tunda mugunyan fahimta ce ke gare ku. Yanzu misali, da zaran mutum ya ce baya son Hama Amadou, sai a ce baya son Zabarmawa. Da zaran mutum ya ce baya son wancan, sai a ce baya son Hausawa. Ko? Da ka buɗe baki, mutum ya buɗe baki ya ce baya son wane, baya son wane, ko Bahaushe in ya ce baya son wancan, sai a ce baya son waɗancan nan. A ba wannan mugunye a nan a cikin garin Tilaberi akwai mutumin da bai je wa ma Lumana ƙuri'a ba, Tarayya zuwa ba. Akwai mutumin da za ka samu Tawa bai je wa ma Tarayya ƙuri'a ba, Lumana zuwa ba. Shin akwai bambancin ƙabila na abin yana faruwa nan ƙasai? Ba zai taɓa faruwa ba. Babu cikinsu wanda baya unhwani da ƙuri'a kowa, babu. Kowane mutum kake ciki, kana buƙatar ƙuri'a Bazabarme, kana buƙatar ƙuri'a Bahaushe, kana buƙatar ƙuri'a Buzu da Bihillace da Balarabe da Bagurmaye da kowa da kowa da wanda ma babu ɗin ma kana buƙata in ta samu. Ashe ya kamata mu hidda mu kanmu tunani, mu bar ɗaukar wannan abin, ba haka nan ba ne ba. Masoya juna ne mu, muna ƙamnar juna. Ba yanzu kana iya raba makabarta nan ka ce akwai ta Zabarmawa ta Hausawa? Kana iyawa? Kana iya raba masallaci ka ce ga na Zabarma ga na Hausawa? To ya ne za a yi? Dole a bar mutum na Allah na san mu kuma haka ya yi mu. Ko? Ha? Bari ku san da gaske nake, wallahi wannan wato a san da boro wallahi, wanda asu boro wannan. Ha? Mu riƙe kanmu, mu so ƙamnanmu, mu so junanmu, mu darata junanmu, mu mutunta junanmu, mu nisanci miyagun maganganu a tsakankaninmu. Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ya faɗi, ya ce, "Innal abda la yatakallamu bil kalimatin min ridwanillah ma yazunnu an tabluga ma balagat hatta yaktuba Allahu lahu biha ridwanahu hatta yalqahu, ko yawma yalqahu. Wa innal abda la yatakallamu bil kalimatin min sukhatillah la yulqi biha balan la yazunnu an tabluga ma balagat fa yaktubu Allahu lahu biha sakhta." In mutum yana magana gaba ɗaya ƙarama ɗaya, yana ganin kamar ba komi bace ba, wallahi sai Allah ya shigar da kai aljanna in tana da kyawu. In ba ta da kyawu tana iya kai ka wuta. Don haka mu iya bakinmu, mu iya maganganunmu, musamman ta ɓangaren propaganda 'yan siyasa, mu riƙa sanin mi suke faɗi. In ba mu san su mi suke faɗi ba, mu mu yi aiki da hankalinmu, mu ga menene yake alheri ga al'ummarmu, sai mu yi aiki da shi. Tunda kowane na su cikinsu, kowane yana iya magana gwalgwadon buƙata ta. To buƙatar ka daban, buƙatar ƙasa daban. Idan buƙatar ka ta dace da buƙatar ƙasa, fa ni'ima. Idan buƙatar ka ta saba ma buƙatar ƙasa, ba yiwuwa ai tare. Kamar yadda duk mai son Allah ya saka aikin Allah sai ka bi shi, wanda ya saka aiki na ba na Allah ba sai ka rabu da shi. Haka da abin da ya shahi na ci gaban ƙasa sai in bi ka, da abin da ya shahi na rushe ƙasa ne sai mu rabu da kai, saboda ƙasa ta kowa ce wanda ke cikinta. Nan aka haye mu, nan za mu mutuwa yawanci bi iznillahi ta'ala, nan kabarin kowa yake, nan komin ka yake da kaddararka da komi. Don haka mu kiyaye maganganu. Abin da ya sa nake ce muku mu kiyaye maganganu, maganganun yawa suka yi, yawan maimaita su ake, kuma babu nasara, babu wata wato natija da aka samu. Sai ka samu mutum babba ya tashi yana magana, yana faɗan abin da ya ga dama. Yin magana irin yadda ka ga dama ba jarumtaka ba ce ba. Yin magana ka ce ba ka da tsoro ba gwaninta ba ce ba. Yin magana a cikin garinku, a cikin ƙasarka da mutanenka, ka faɗa masa abin da kake so ba wani abin burgewa ba ne ba. A riƙa kiyaye maganganu. Ai, ku da kanku, celui qui est raisonnable, celui qui est intelligent, celui qui est sensé, celui qui est perspicace, c'est celui qui contrôle, qui maîtrise sa langue et qui pèse ce qu'il va dire avant de parler.
Mu in kai ka toɓara wajen mu sai mu ce maka dolo, mu Maraɗi sai mu ce wane dolo ne, wane ɓaro ne, ko mun girman ka sai mu ce ɓaro ne kai, dolo ne kai. Da mun ce maka dolo, ɓaro, dole mu yi haƙuri mu zauna da kai, saboda haka Allah ya ka. To babban matsalar da muke fuskanta kenan. Kowa ya taso sai a rasa babba. Ga mu duk abin da mu hida abin da muke so, ina nuna muku ba burgewa bace ba. Ko babu wata lakwal da aka taɓa buɗawa dan a ce 'yan Nijar ba su iya rashin mutunci ba, wani aka yi su akwai musu rashin mutunci, ko akwai ta? Da abin kuka zo ko? Kowa ya iya ko? Kowa ya iya ko? Ai kowa ya rashin mutunci. Ko ba ko akwai da bai yashi ba? To me yasa wasu ba si? Saboda mutunci da girma, saboda darajar da Allah ya ba su, dole su yi haƙuri a zage su, dole su yi haƙuri a aibanta su, dole su yi haƙuri. Saboda shi kai kayi gaba, shi bai yi gaba ba. To shi rabon nashi wannan zagin shine rabon shi, kuma sai ka ci rabon shi, ka ce ba zai zaga bai huta. Shi yasa da ya wuce kaga talaka ko ya ga ana wani etage sai ya haka sai ce kaga barayin gwamnati, to sai ya huce. Da ya yi haka nan ya huce, to ka bar shi ya zagin sai ya huce, shi buƙatar da kenan. Ba ya da gidan, in ya ga mota ta wuce ta katuwa da ya diba sai ce ɗan kaga barayin gwamnati. Bai san mutunan ba manomi ne, bai san mutunan ba ɗan kasuwa ne, bai san mutunan ba makiyayi ne, bai san mutunan ba wani alaƙa, a shi dai duk abin da ya ga shi baya da shi, to sata ki sa a samu wannan abin. To in yayi wannan bakan magana sai ya sulaje, ya ce zan sulaje. To wannan maganganun duka ba su da kyau, duk ba su dace ba. Mu riƙa maganganu na alheri, mu riƙa maganganu na ƙamna a tsakaninmu. Annabin ya karantar da mu yawan maganan nan da muke yi ba da amfani. Shi yasa Allah ke faɗi yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslihu lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya ku masu imani, ku riƙa maganganu masu kyau, ku riƙa kontrolan harshen ku kayan ku faɗi magana mana. Allah haka ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Kuma yake cewa wa qulu lin nasi husna, ku faɗa ma mutane magana mai kyau. Ko da kana matsayin musulmi, Allah ya haɗa ka da Kirista, haramun ne ka mai bakan magana. Allah bai yarda ba. Wajadiluhum in ji Allah billati hiya ahsan. Hatta annabin ka cewa aka yi in za ya magana da Kirista, yayi magana da su cikin girmamawa. Kai ba annabi ba, baka kai daraja annabi Musa ba, kuma wanda kake ba bakan maganan nan bai kai zunubin Fir'auna ba. Amma me aka ce ma annabi Musa? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Annabi Musa ba wanda ya kai daraja ta duk duniyar nan yanzu. Fir'auna kuma ba mai zunubi irin naya. Amma da aka ce ma Musa ya tai shi mai daraja, ya tai wurin kaskantacce wanda ya fi kowa daraja a wannan lokacin, ya tafi wurin wanda ya kowa zama kaskantacce, mai ba a ba annabi dama ya faɗa min bakan magana ba, cewa aka yin kashe ka faɗa min magana mai taushi. Muku yanzu bakan magana har mutum yana alfahari ita tsoron shi nake ji, ni ba ni wawa ne kai, ba magana tsoro bace ba, wayo ne abba kada, wayo ne abba kada. Tun na yanda kai magana ba a taɓa ba da diplom ɗin zagi ba, balle ka ce shi an yi rambuwan shi lakwal ya iya shi, amma baye saboda wasu dalilai, kai ma kana iya ka bari saboda wasu dalilai. To amma sai ga mutum kai ka zage mutum, mutumin nan bai rama ba, sai ga kamar tsoron kai ki a ka tari aka yi tarbiyya ba iri ɗaya bace ba. Shi yasa sai kai shi sai ya ƙyale. To ya kamata mu ba kanmu ladabi, mu karantar da mu ɗabi'u na gari, mu karantar da mu tarbiyya, tun annabin mu ya karantar da mu, Qur'anin mu ya karantar da mu. Shi yasa kadiba hatta tahiya in kana yi kai mai hankali, aka ce idan ka haɗu da wawa yama magana, za a gani wallahi ko cikin da ba ake a nan Nijar, da wahala a ƙara da ba wani bai hidi wani bakan magana ba, ko wani habaici ko wani abin nan ba a taɓa yin da ba aka zo aka zamna a Nijar aka tashi aka samu resulta ba, ko an taɓa yi? Jin aka zamna shi wanga dama da ya zo, ya zo ne akan gwamnati ba ya laihi kamar ma'asumi sai ka ce annabi. Shi kuma wanga da ya zo, ya zo akan cewa gwamnati ba taɓa aikata alheri ba kamar Fir'auna. To ya za a fahimci juna? Ya za a yi? Idan aka zamna, kai da ke tare da gwamnati, lokacin da gwamnati ta yi abin kirki ta yi, inda ta yi kuskure sai ka yi ishara da cewa to abin nan da haka aka yi, da haka aka yi, shi ma da ladabi da girmamawa, da ladabi da girmamawa, da ba su shawara in kana da access zuwa gare su. Kai kuma ɗan adawa, in ka zo ka ce abin nan ba a yi daidai ba, inda aka yi daidai ɗin dan Allah ya buɗe baki ko da su ɗaya ne ka ce an yi daidai. To ba yiwuwa ne Nijar, bai yiwuwa. To kaga ba mu kan adalci. Radda kai ka zo ka hau mulkin kai ma haka nan ne. Tun da aka samu aka musu alishebu shari'a har yanzu ba ƙare ba, har yanzu rikici ne ake ta yiwa, saboda kowa ya zo kowa na suka kowa. Ya kamata mu yi hattara, Idan ba mu sake tunani ba muka ce haka za mu rayuwa, wallahi ba za mu ganin sakamako mai kyawu ga rayuwarmu ba. Don haka ina ƙara jan hankalinmu mu kiyaye abubuwan nan guda biyu, mu kiyaye su. In mutum ya yi laihi ko naka ne ce ya yi laihi, in mutum ba naka ba ne ba, in ya yi daidai ce mashi ya yi daidai, to wannan abin shine ya buwaye mu. Don haka ina ƙara jan hankalinmu kamar yadda nake cewa mu kiyaye maganganun da muke yi, domin cikin Qur'ani magana mai daɗi ita ce wadda kanta Allah ya ce ƙaulan ma'arufin khairun min sadaqatin yatba'u al'aza. Kyakkyawan magana, ka faɗa ma ɗan uwanka magana mai kyau, magana mai kyau, ba mu hidima magana mai kyau, ba mu. Duk rikicin da kake gani cikin ƙasar nan, da ana samun maganganu mai kyau, wallahi ana iya wuce wannan matsalai, wallahi ana iya wuce ta. To kowa zo ya magana mara daɗi, wani ya ƙara, sai shaiɗan ya shigo, sai ya ziga wannan, sai ya koma ziga wannan, sai ya ziga wannan, sai ya koma ziga wannan, a samu sakamako a wani lokaci. Don haka ina ƙara kiran da babban murya, mu yi hattara, ƙasar nan tamu ce, mu yi tattalinta, mu sa manuwa mai kyawu, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Na sha ba ku misalai nan, na taɓa wa'azi a wannan wurin, na ce duk yankin nan na Afirka nan kusan mu babu ƙasar da take da arziki. Na ce da wahala kaga ɗan Libiya ta wata ƙasa buɗa abinci. Na ce amma sai an waye gari ɗan Nijar, ɗan Libiya shigo Nijar yana neman mafaka don ya rayu. An yi ko ba yi ba? An yi ko ba yi ba? To irin waɗannan ni'imomi abin kiyayewa ne, abin yin hattara ne, abin tsarewa ne. Don haka mu ƙara lura da abin da addinin mu yake karantar da mu. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya karantar da sahabbai da rashin yawan magana, dan asumtu hikimatun amman wa qalilun fa'ili. Shiru hikima ne, amma ba kowa ke iyawa ba. Yawan magana shi ke da matsala, amma yin shiru ɗin hikima ne. Idan aka yi shi za a samun sakamako wanda yake na alheri mai ɗumbin yawa a cikin ƙasashenmu. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Akwai alamun hadari na gani ko? Ubangiji Allah ya sanya mu abin da muka yi albarka. Wannan mun yi magana ne taƙaice akan harshe. Abin da nake nufi da harshe a nan magana biyu ce zabi. Duk lokacin da za mu magana mu kiyaye abu guda biyu, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mu faɗi magana mai kyawu, shenan wa iza qultum fa'adilu. In aka yi magana ai adalci. Na biyu ai gaskiya. To ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ya taimaki addinin sa. Rana ya tayo za mu zuwa a wannan lokacin ne komai zai hitowa barara abin da nake son na yi magana. Nan shimfiɗa ce na yi, amma rana ya tayo in Allah ya yarda zan ƙara fayyace muku abin da nake nufi da wannan tahiyar tamu. Allah Ubangiji ya taimaki addini, ba mu zaman lafiya. Muna nuna godiya sosai musamman ga 'yan gidajen talabijin da suka ba da goyon baya, suka yi ƙoƙari, suka yi aiki, da masu kuɗin da suka ba da kuɗaɗensu, da wanda suka ba da gudunmuwa tsarin ya tabbata, wa'azin ya samu, da markaza irin su Soni, wato Kitabu wa Sunna, da Ahlus Sunna wal Jama'a da suka yi ta sanarwa da sauran jama'a. Allah biya kowa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah taimaki addininsa. Insha Allah kamar yadda na faɗa maku, rana ya taiwa muna dawowa. Allah ba da ikon zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله
Har yanzu rikici ne ake ta yi.
وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Muka ce haka za mu rayuwa, wallahi ba za mu ganin sakamako mai kyau ga rayuwar mu. Don haka ina ƙara jan hankalin mu kiyaye abubuwan nan guda biyu, mu kiyaye. In mutum ya yi laifi ko naka ne sai ya yi laifi. In mutum ba naka ba ne ba, in yayi daidai ce mashi ya yi daidai, to wannan abin shine buwaye.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Don haka ina ƙara jan hankalin mu kamar da nake cewa mu kiyaye maganganun da muke yi, domin cikin Qur'ani magana mai daɗi ita khairun min sadaqatin yatba'u al'aza. Kyakkyawan magana.